وسمي ذي الشهرة مع اقترابه بالتربة النواجر الاقترابي. والعهد والسرقة ظاهر ولا فالظاهر العهد لمعنى كملا مع لفظه أو بعده أو دونه، فذلك مال سرقة يدعونه. والانتهال النسى ليس يقبل وإذا برده قد يبدل. وهذا بعد اللفظ بتغيير سم إغارة والمسح ثم ذاك سم، فإن وكم أبلغ لاهتساسه لنقطة فامداه لاكتساسه أو دونه ذم إن تساوى أبعد عن ذم وبدل باديا أو إذا المعنى فقد فإلمام وسله وهو ذو ثلاث الأقسام وغير ذي الظهور كالمشابه بمعنيين حين قد أتى. نعم. وسمي ذا الشهرة.
To dan uwa ka ambaci wanda abin da ya shahara an san wannan baitin nan na wani mashhuri ne.
مع اقترابه.
Kuma ka zo da abin da ke mashhuri, ka zo da bakunci a cikin lafazin, a cikin zancen naka.
بالدربة.
Ɗayan abu, ko a ce ka zo da durfatu, ko ka zo da nawadiru, ko ka zo da igira, duk za mu maka bayanin sa daban-daban.
النوادر. الاقتراب.
Duk sunansa ne, kowanne daban-daban ne. Ko a ce kayi nawadiru, ko kayi darfatu, ko kayi igiramu, wanda ya zo da baitin wani ya kwaikwaya amma mashhuri ne baitin nasa. To gashi nan.
والأهز.
To akwai wanda ke cewa ahazu.
والسرقة.
Akwai wanda ke sarƙatu.
ظاهر.
To wannan akwai ko ahazu ko abu ɗaya ne, a ce wani ya yi riko ko ya yi sata. To akwai zahiri, akwai wanda ba zahiri ba.
ولا.
Na'am.
To zahirin fa?
ظاهر.
To shi zahiri.
الأهز لمعنى كمل.
Shi ne fa yadda ya ma'anarsa take, ka ɗauko ka kawo nan, sai a ce ka yi sata, ka saci baitinsa.
Na'am.
مع لفظ.
Da lafazin da ma'anar duk ka ɗauko da ka zo kusa a naka. Amma fa ba wai shi ya riga kai kuma an san kare shi na sai da ka kana kai naka. Yau kai zama kawai tawafukul hadin za mu zo da shi a nan gaba.
Na'am.
Yawwa.
أو بعله.
Ko kuma kada ki ba'alinsa.
أو دونه.
Ko kuma ba ma'anar amma ka ɗauki lafazin.
فذلك محل سرقة.
Shi ma wannan sunansa tsintsan sata ya duguna, sunansa kayi sata.
Na'am.
Ya sunansa kuma?
والانتهال.
Sunansa intihali, kuma ka dangana baitin wani ka ce naka ne.
النسخ.
Kuma sunansa nasu, shi ma duk sunansa ne, kayi nasu domin ya kai rubuta ka kwafa.
Na'am.
ليس يقبل.
To wannan ba za mu karɓi wannan ba. Duk wanda ya wannan ba za mu ce, sai mu ce wannan abin da ya bai halatta ba, ba mu karɓi wannan. Kai in ka irin duk wanda ya wannan zai mu ce ba mu karɓa ba.
Na'am.
كذا إذا برده قد يبدل.
Haka na kuma idan ka zo da muradi, ya yi baitin nasa, ka ɗauki baitin nasa, amma sai kai duk abin da ya faɗa muradinsa ka zo. Ya ce da'il makarima la tarhal libuguyatiha fa qul fa innaka anta da'imul kasi.
Na'am.
Kaji abin da ya faɗa. Shi ko sai wani madin sai zuciya da'il ma'asira la tazhab lima dalabiha
Na'am.
wajlis fa innaka anta al-akilul labis. In ka duba wancan da wannan abu ɗaya kawai lafazin ya canja ya dabara.
Na'am.
To shine kaga shine gashi nan ya ce, gashi nan ya ce ya.
وهذا بعد اللفظ.
To shine haka na ya ce wa in ya zo da muradifin sa.
برده قد يبدل.
Haka na ya zo da in ko ka zo da kawai ka zo da muradifin sa, shi ma ba karɓa ba.
وأخذ بعد اللفظ.
To idan to wannan shi ma kai shi ma akan adabi ne akan jama'a mu karɓi wannan ba, tunda kawai yanda ya faɗa ka faɗa kawai lafazin ka kawo wannan ka kai masa tagayyiri, wannan lafazin iri ɗaya ne amma sai ka cancanja masa kai kawo muradifin sa, kamar ya ce bashar ka ce insanu, ba haka kai ba. To shine aka shi ma mu karɓa ba. To in kuma ka ɗan ka riko
بعد اللفظ بالتغيير.
ka dan ba lafazin sa amma ka dan canja.
سم إغارة.
To wannan sai a ce kai hari.
والمسح.
Kuma sai a ce da shi kai masu. To shi wannan wanda ya igaratu ko wanda ya mai ya masu ai a samun ne rabe-rabe ne gida uku.
قسم.
Na'am.
Gashi nan.
فإن يكن أبلغ.
Idan na biyu baitin sai ya zama ya fi balaga daga na farko saboda ya samu wani ihtisasi shi na biyun.
Na'am.
لنقطة.
Saboda wata fa'ida.
فامداه.
To ka yabi wannan na biyun, ka ce na biyun nan ya yabo saboda mai ihtisasi, saboda keɓantarsa ya samu wani abu, sai a ce ai na biyun ya fi na farkon domin ya zo da abin da na farko bai zo da shi ba.
Na'am.
أو دونه ذم.
Ko kuma duna hu bai kai na farkon ba, sai a ce wannan zum, sai a ce wannan ko zammun, sai a ce a wannan, sai a ce ai baka kyauta ba domin kai da kai baka kai nasa ba ma.
Na'am.
وإن تساويا.
To idan kuwa da baitin naka da nasa sun yi daidai,
أبعد عن ذم.
kuma to wannan shine abu adu mafi nisa da a ce an zai an kawo an ce an zarge ka ba da can akwai abin zargi ba. To wannan a ce tunda sun yi daidai da wannan abin da kai shi ma mafi nisa a ce daga ka aikata zargi ne.
Na'am.
نعم. بدل بادية.
Amma sai dai duk da haka ba za a ce da ka nisanta a ce ka aikata zargi, sai dai amma a ce da falla da ya bayyana saboda ai bai zama daidai da daidai ba.
أو هذا المعنى فقط.
Ko a'a, ma'ana ka ɗauko lafazin daban a lafazinsa ba lafazin ba, ka ɗauko lafazinsa, ma'anar ka tasa ka ɗauko ka zo kasa a cikin naka.
إلمام.
To sunansa ilm, sai a ce kayan ilmami, sai annahu alamma bil ma'anar awwali, ai kai kas ya nufi ma'anar na farko.
والسلخ.
Kuma akan ce da shi salhu.
وهو ذو الثلاثة الأقسام.
Kamar shi ya rabu gida uku ne. Akwai kamar yanzu misali akwai tajbihi, a ce wannan kamanta wannan da wannan yi, amma sai wato abin da ya faɗa nan shi kamanta, sai dai amma akwai asa tajbihi na sai wannan yayi tasawi, wannan yayi tajbihi. Kamar misali ina cewa falayan na aka min arabil luhahum sawawun zil imamatu wal himari. Falayan na aka min arabil, kada gemu sai hana kan kaje zaka faɗa musu, kaji tsoron gemun su, kanka ji tsoro.
Na'am.
Sawawun zil imamatu wal himari, da mai sa marfin kai da mai sa nawa ne duk ɗaya ne.
Na'am.
Saka.
Me kenan akai? Ai kaga an ce namijin nan an kama tashi da mace ko? To sai wani shi kuma sai zo sai ce yayi wa man fi kabbihi wa man fi kabbihi wa man fi kabbihi minhum fata qanatun wa man fi kabbihi minhum qanatun kaman fi kabbihi minhum hilabu. Da wanda yake riƙe mashi da wanda yake sa kushi duk ɗaya ne.
Na'am.
Me aka nuna? Ai wancan baitin da wannan baitin kuka da abu iri ɗaya ne. Kowanne an kamanta namiji ne dai an kamanta shi da mace. Ko? Sai dai wannan tajbihi ne, wannan kuma daidaita aka yi. Shi wannan cayi wanda yake da mashi da wanda yake yin gushi duk ɗaya ne. Shi kuma wannan kamanta shi aka ce wanda yake kaza kamar kaza ne.
Na'am.
Shi kaga tajbihi ne kenan.
Na'am.
Wannan ko tasawi aka yi.
Na'am.
To wannan tasawi ai kaga ai ya fi wancan shi tasawi.
Na'am.
Taswiya ta ya fi tashabuhi.
Na'am.
Saboda ƙa'idar tajbihi din da kaji an ce an yi tajbihi ba a fannin balaga, to ɗayan wanda aka manta bai kai wancan ba. In ka ce zaidin kana sani, to ai zaidin bai kai zakin ba, domin da yayi ai ba za ce da shi kana sanin ba.
Na'am.
Kamar sai ce kamar shi ke, amma domin bai kai shi a ƙarfin rai ba, shi da tajbihi. Amma aka ce abin da sun yi daidai, to da sami ɗin nan, to ai waɗanda sun ai sun fi wancan kenan tajbihi.
Allah saka.
وغير ذي الظهور.
Shi ne wai akwai zahiri, akwai wanda bai zuhuri ba a cikin wani abin da muka faɗa.
كالتشابه.
Shi ne kamar wannan shafin da muka faɗa na kamanta wannan da wannan.
Na'am.
في المعنيين.
A cikin ma'ana ne.
حين قد أتى به.
Yayin da ya zo da shi shine tashabuhi kenan.
نعم، الحمد لله.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara da rahama a gare shi. Yau muna 13 ga watan 11, wato Zulqa'ada, hijira 1446, daidai da 11 ga watan 5, miladiya 2025. Muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil, wanda injiniya Ali Sani Mai Hula ya ja baki, Sheikh Ibrahim Sheikh Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji. Musamman yau a zamanmu na 176, a zama na biyu ko saukar ta biyu ta Mukhtasarul Khalil, muka saurari darasi wanda ya shafi hukunce-hukuncen ijara. Shehi ya yi bayani filla-filla abin da ya halatta da abin da bai halatta ba a cikin hukunce-hukuncen ijara. Sannan an shiga sabon babi a kamul kira'i, wato hukunce-hukuncen haya ko haya ta dukkan abubuwan da ya halatta da inda bai halatta ba, shi ma ce ya yi mana bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan shehi. Sannan a cikin karatunmu na balaga yau a wannan zama na 176 ɗin, mun ji ainihin wato asarika fi shi'r, yadda ake cewa mutum ya yi sata a cikin ainihin lamarin waƙa. Wannan hali ne mai zaman kansa a lamarin ainihin wato lugal arabiya, ko kuma al'intihal, intihali da wurin sarƙa ɗin ɗan wani abu ne ɗan tsakani, ɗan ƙanƙani tsakaninsu. Sannan At-taraduf shi yayi bayani, sannan al-igara shi yayi bayani, sannan al-ikhtisas. Duk waɗannan nau'o'i ne na abubuwa da suke cikin lamarin baitoci. Al-ilmam shi ma mun ji shi yayi bayani, ko as-salhu shi ma mun ji yayi bayani, ko at-tasawi da sauran abubuwan da aka bayyana a cikin waɗannan baitoci na yau. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ganewa, Allah ya ba da riƙewa, Allah ya ba da fahimta da aiki da abubuwan da aka ji dan albarka shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Allah ya saka da alkhairi. Wannan makaranta, wannan zawiya, muna ta addu'a, muna ta addu'a, za mu ci gaba da addu'a. Allah ba sarki ya bayar da magada ainihin na kusa da na nesa domin ci gaba da rayuwar waɗannan zawiyoyi da wannan makaranta ta mu mai albarka. Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, a ci gaba da bibiyar mu insha Allah a cikin wasu darussuka masu zuwa domin jin wasu sababbin karatu ɓangaren fiqh da ɓangaren ainihin wato balaga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha da salatul fatiha.
Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku, hadiya ga shehi.
Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku, Allah ya kai hadiya ga shehi.
Lamna sharah.
Alam nasara. Alifa, Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya nasu dukkan abki, Allah ya tsare mu.
Balaka da nasi, Allah ya tsare mu daga dukkan abin ki na fili da na koye, wanda aka sani da wanda ba aka sani ba, na kusa da na nesa.
Karanta Fatiha.
Fatiha kawai ɗaiɗai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.